Wato yanayin yadda zamani ta kawo musu canje-canje a al'amuransu, shi yasa har wato kasuwan ta mutu. Ba wai asalin director da aka bawa Afakalla bane, kuma ba wai wato gwamnatin Kano ne ta daƙile wannan kasuwa ba. Muna da musu fatan Allah ya sa su dago da wannan kasuwa, kuma Allah ya sa wato yanayin kasuwancin su ya dawo kamar da yadda suka kasance suna samun kuɗi a cikin wannan kasuwanci, ba a yanzu da wato mutane suke fama ba. Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirinmu na Muleka Mujallar Tozali. A cikin shirin namu na Muleka Mujallar Tozali yau za mu leƙa muku ne ga fitattun 'yan arewa da suka fi rinjaye a yanar gizo. Tabbas kun san yanzu wato gauran kaf kusan rayuwar tamu ta fi kasancewa a yanar gizo ne, wadda mutane da yawa zaka ga har mutane suna kai sirrinsu da matsalolinsu wato yanar gizo domin wato a samu maslaha. Haka zalika duk mutane sun kasance yawanci tallace-tallacensu komin mu dai wato ya koma kan yanar gizo ne. To haka zalika akwai fitattun mutane da suka kasance 'yan arewa wanda suka kasance sun yi fice a yanar gizo, sun kasance kuma wato suna ƙara jan hankulan mutane, suna ƙara wato gyara zaman lafiya da kuma wato kwanciyar hankali a ƙasar Najeriya. Za dai mu je mu ga jin wa'annan fitattun daga na biyar har ina ɗaya. A sha sauraro lafiya. Muleka Mujallar Tozali, fitattun 'yan arewa da suka fi rinjaya a yanar gizo. Na biyar, wato Hadi Kasim Umar Khalifa, wanda aka fi sani da Khalifa Northern Blog, ya kasance yana da mabiya 40,500 a shafinsa na yanar gizo. Cikakken ɗan jihar Kano ne, ya yi digiri ɗinsa a jami'an Canadian da ke Egypt. Yana da shekaru 23 a duniya. Shi ne ya samar da wannan shafi na Northern Blog, wadda shafi ne da ke ɗauke da labarai. Haka zalika ya kasance yana da gidauniya mai suna Northern Blog Charity, wadda yake taimakawa marayu mabukata. Haka zalika yana da shafi mai suna Northern Blog TV, wadda yake hira da kuma tattaunawa da mutane, da kuma gonan Northern Blog da shagon sayar da kayayyaki mai suna Northern Blog Plaza. Ta hanyar shafinsa na yanar gizo ya haɗa aure guda huɗu, kuma ya samu lambobin yabo har guda bakwai. Ya fara kasancewa mai rinjaya a yanar gizo tun a watan Nuwamba shekarar ta 2017, sabida ya dinga wallafa labarai waɗanda babu ƙarya a ciki da kuma nishaɗantarwa da wayar da kai da ilmantar da jama'a, musamman ma matasa. Na huɗu, Aisha Abubakar Falke, wacce aka fi sani da Malamar Aji, tana da mabiya 346,000 a shafinta na Northern Hibiscus. Mace ce da take da zurfin tunani, haka zalika take son a koda yaushe taimakawa, musamman ma wajen bunƙasa yanayin rayuwar mata da matasa a arewacin ƙasar Najeriya. Ba a nan ta tsaya ba, Aisha Falke na da gidauniya mai suna Northern Hibiscus Initiative, wadda take taimakawa mutane masu buƙata. Aisha ta yi rinjaya ne a shafukan yanar gizo saboda ƙoƙarinta na ganin ta kawar da talauci daga arewacin Najeriya, wayar da kan matan arewa kan muhimmancin neman na kansu, domin tabbatar da cewa an sanya mata a harkar tattalin arzikin ƙasar Najeriya, domin kuma ganin cewa an daina cin zarafin mata a ƙasar. Na uku, Maryam Bukar Hassan, wacce aka fi sani da Alhan Islam, tana da mabiya 299,000. An haife ta 25 ga watan Disamba shekara ta 1996, kuma an fi saninta da Alhan Islam. 'Yar Najeriya ce kuma mai maganar kalmomi wato spoken word. Maryam ta kafa cibiyar koyar da Alhan Islam, koyar da rayuwa, shawarwari, horar da magana da kuma gidan koyar da adabi. Daga baya ta haɗa gwiwa da Creative Kiddies Nigeria, dandali inda ake koyar da yara shayari wato magana da jama'a, da magana da magana na dindindin wato HAT, wanda aka sani da samar da abubuwa cikin musulunci. Ita ce babban jami'in zartarwa na Variety Tea, wadda yake alama ce ta shayi mai lafiya Ta halarci manyan bukukuwa da taruka a ƙasar da ƙetare. Maryam 'yar asalin Biu, jihar Borno ce. An haife ta ne kuma ta girma a jihar Kaduna da ke ƙasar Najeriya. Maryam ce mai magana a mataki daban-daban da suka haɗa da Egg Art, The Book Festival da dai sauransu. A shekarar 2017 ta fitar da kundin kalamanta na Magana a Cikin Zuciyar Silence. Ƙwarewar sana'anta na kalaman baka ya sa ta zama mai rinjaya a shafukan yanar gizo, musamman a maganar kalmomi wato spoken word. Na biyu, Muhammad Auwal Mu'azu, wadda aka fi sani da Hausa Fulani. An haife shi a 23 ga watan Fabrairu shekara ta 1988. Ɗan Najeriya ne kuma mai rinjaya a yanar gizo. Ɗan jarida ne kuma mai zaman kansa. Shi ne wanda ya ƙirƙiri shafin Hausa Fulani na shafin Instagram. Ya kasance yana da mabiya 561,000 a shafinsa ta yanar gizo. Shi ne wanda ya ƙirƙiri H&F Interior na garin Kaduna. Ya kasance memba mai aiki a ƙungiyar tallata shugaban Najeriya. Muhammad Auwal Mu'azu ɗan asalin jihar Gombe ne kuma mazaunin jihar Kaduna. Kimanin shekaru 10 da suka gabata, Muhammad ya kafa shafin yanar gizo na Hausa Fulani a matsayin ɗaya daga cikin shahararrun masu yaɗa labarai a Najeriya domin nunawa, ilmantarwa da kuma sanar da masu niyyar amfani da al'adun Hausa Fulani da kuma kimarsu ga duniya. Ba a iya nan ya tsaya ba, ya kasance yana da gidauniya wadda yake taimakawa talakawa, marayu, mata da ma mabuƙata, mai suna Hausa Fulani Foundation, wadda a lokacin da aka shiga dokar kulle ta corona ya taimaka wa mutane sama da 200. Haka zalika a lokacin azumin watan Ramadana da ta gabata, ya ciyar da mutane sama da 140. Na ɗaya, Mansura Isa. Mansura Isa tsohuwar fitacciyar jaruma ce, darakta ce a kamfanin shirya fina-finan Kannywood, wanda ta yi tashe. Ba a nan kaɗai ta tsaya ba, ambasada ce, mai sana'a ce kuma ita ke da gidauniyar Today's Life Foundation. Mansura Isa na da mabiya 1,200,000. An haife ta a ranar 25 ga watan Fabrairu. Haka zalika, Mansura ta bar harkar fina-finai ne bayan aurenta da tsohon mijinta, jarumi Sani Danja, wadda a yanzu ta buɗe gidauniya wadda take tallafawa mutane. Haka zalika mutane ke morarta ta hanyar gidauniyan, wadda shi ne sanadiyyan kasancewarta tana tashe har yanzu. Duk da ba ta kamfanin shirya fina-finai, ta kasance mai rinjaye a shafukan yanar gizo.